Sha'anin rayuwar nan ai sai haƙuri.
Ki dai bari, kuɗin jiya tafi yau daɗi. Allah ka mana ɗauki.
Baba.
Sano.
Na fito.
Sama yau gashi na tashi ko ai biyar ban da ita.
A'a, ba komai. Ni ina da ₦50 sai in baki, amma ki tafi da kafa. In kin je makaranta sai ki sai abinci ki cikin ji Salma? Gashi.
Na gode.
To ba komai.
Dawo lafiya.
A da lafiya. Allah ba da sa'a.
Uwar gida, ina da burin da kulafuci ga yarinyar nan ta yi karatu. Amma babban abin tunanin anan shine da wani yau da gobe duk da za a ɗau nauyin karatun shi kansa abu ne mai zaman kansa.
Ba komai. Allah zai yi magani.
Allah ya mana.
Amin.
To akan wani dalili?
Wai kina ina?
Ko akwai mai ci da ni ne? Ye, kai Alhaji da kai da Sasa da Malam Bako kawai ku sani a gaba kamar ni kadai ne na haifi ya mace a garin nan. To duk mutumin da yake ji shi wani dan iska ne, to ni ma tacacce ne, kuma ni ma dan tsakiyar gari ne. Aikin banza, na yi kokuwa na yi dambe fa. Akwai ya shegen da ban sani ba, ba zan sa ta a makarantar ba. Ku je ku sa 'ya'yanku dan ubanku.
Malam, wai kai da waye ka shigo gida kake faɗa?
Marasa kunyan nan mana. Dan kuna abokanai na Alhaji Jibir, Malam Bako, Usman Sasa, wai na sa 'yata a boko. Wai bana barin ta ta je makarantar boko, kullum sai talla. Na ce musu ko kuka haifa min yan nan, yan nan fa ba jingina ba ce, ba agola ba ne, halak malak tallan nan shi muka gada iyaye da kakannu.
Malam, wai in tambaya, su me ruwansu ne? Hmm? Me ya dame su? To yanzu ta fara talla.
Tana ina?
Yanzu za ta zo ta ɗauka ta siyar.
To ta zo ta ɗauka.
Ta zo ta ɗauka ta dinga sayarwa, ta kula da kanta, mu ma ta kula da mu.
Ita za ta yi wa kanta kayan ɗaki da kanta.
Insha Allahu da wannan tallan. Kin ga, zo ta nan, zo ta nan, zo komo ta kusa da ni, komo ta kusa da ni, yawwa. Ki ɗauka ki je ki sayar, yanzu zan tashi in sake wanke wani gyaɗa in sa shi a rana, kan ki dawo ya bushe sai in soya.
Wannan takarda ta menene wannan littafin?
Baba, takarda ce saboda ka san masu karɓan bashi dole sai ina rubutawa saboda kar calculation ya ƙwace mu.
To, ka ji jikar Kabiru Mado manajan Pizza. To ko ke ne shi wanda ya fi kowa iya lissafi a Afirka, ba za ki min iya yi da manyance ba. Talla dole ki talle. Dole ki talla. Shi muka gada iyaye da kakannin, uwarki ma a talla na gano ta na aure ta. Ba wanda zai tilasta mu ya ce sai na saki aboko, ba za ki ba. Ki ba ta gyaɗa ta tafi talla.
Ɗauka gashi nan. Maza ɗauka. Yawwa.
Wanda duk duniya ba mai matsinsa ba.
Maza maza fa ki siyar ki dawo. Yanzu zan soya wani.
Ta dubu nawa ce? Ki gaya mata kar silan ke ciwon kai.
Ta 3,000 ce.
To.
Kar kwandala yayi ciwon kai. Kin ji ko? Don wannan ranar da nake sha da wuta ba zan bar shi Yawwa, a da lafiya.
Kar ma ki dawo.
Malam, kana gani har zazzaɓi nake yi fa, amma sai na zauna a gindin murhun nan na soya ayan nan da gyaɗa ta tafi da shi talla.
Duk wata ƙawa ko dangi da ya zo yi miki magana ki sa ta a boko. Ki tsaya iya tsayin dakar ki man rashin mutunci.
An gama ma.
Tallan nan shi za a yi.
Tabbas. Ai da gudu ma zan fafuri mutum. Ya shigo mana ya ce mun sa ya a boko. Me ake yi a boko din fa?
Zan yi ƙoƙari man ƙara miki jarin awara.
To shi kenan.
Yawwa, talla shi muka gada iyaye da kakannu.
Insha
Yawwa, tunda mun iya sallah ba wani shegen da zai je mun sa
Ƙoƙuwar kaina sai da tafafe akan talla. Ƙoƙuwar kaina sai da tafafe.
Sahure sahure.
Ah, Salamatu ƴan mata.
An fito kenan.
Ya kuke?
An fito?
Eh wallahi na fito. Kun fito za ku je makaranta kenan.
Wallahi.
To shi kenan, Allah ya kai ku lafiya.
Amin.
Shikenan. Ni ma dai ina roƙon Allah da ya kawo min agaji. Ni ma dai in samu wanda zai taimaka min. Ni ma dai in fara zuwa makaranta kamar yadda kuke. Wallahi ina da burin karatu a rayuwata.
Amin ya Allah.
Yanzu kenan ni ina ji ina gani karatun nan ya fi ƙarfi na? Ubangiji Allah ka kawo min agaji a rayuwata.
To shi sa dole
Allah taimake ka. Allah shi baka yawan rai.
akan irin wannan za a kasance. Saboda duniya yanzu faɗa da take yi, al'amura sun ci gaba.
Haka yake. Gaskiya ne.
Bature yana cewa da abin da ake mu'amala yanzu da shi global. Global.
Global.
Eh, global.
Allah baka nasara, wai mai global take?
Duniya a tafin hannu. Globalization.
Ka iya faɗa ta.
Ah!
Allah shi baka nasara.
Mutum lokacin da na elementary da ajin mu ba wanda fi ne ƙoƙari.
Inna lillahi wa inna
Ina gaya ma. Shi sa bature yanzu da ya duniya a tafin hannu sai yake ce mata globalization.
Wato ranka ya daɗe, ba a garin nan namu ba ma. A wasu garuruwan ma ana faɗar basirarka.
Ai shi yasa ƙasar yankin namu ya tabbata a hannunsa.
To alhamdulillah, ga bakin mu nan, ga bakin mu nan.
Ai kuwa, ƙwarai kuwa.
Da alama wannan bakin mu ne.
Shi ne wanne fa yalla bai?
Eh, a'a. Jabson.
Wai ranka ya daɗe, daman duk abin da muke ji ana faɗa a rediyo abin mu ma zai zo gare mu kenan.
To ga zahiri.
Ga jahiri. To alhamdulillahi, kamar yadda na gaya muku akwai alheri da zai zo mana. To ga su kuma Allah ya kawo su. Baƙi, sannunku da zuwa.
Yauwa ranka ya daɗe. Fatan mun same ku lafiya. Ya ƙoƙari kuma ya aika. A gurguje dai ina fatan kun san abin da yake tafe da mu. Ni dai sunana Nasiru Bello Sani. Sannan a tare da ni kuma akwai abokanan aikina.
Sunana Fatima Muhammad Mustapha.
Thank you very much.
To abin da yake tafe da mu dai shine akwai wata ƙungiya da take tallafawa karatun 'ya'ya mata mai suna Agile ƙarƙashin jagorancin Bankin Duniya, wato World Bank kenan. Wannan tsari shine Conditional Cash Transfer. Wannan tsari yana tallafawa iyaye wajen ɗaukar nauyin 'ya'yansu mata da kuɗi cash a hannu yadda za su ɗauki nauyin karatun.
Amma kafin shi ya ci gaba, ranka daɗe, shi World Bank ɗin, bawan Allah daga ina, wace daga wani gari yake? Bawan Allah ne wannan ya taimaka, yana taimako. Waye shi?
Ai wato Allah ya baka yawan nasara, shi World Bank ba wai wani mutum ne guda ɗaya ba. Abin da ake nufi a dunkule kawai shine Bankin Duniya.
A to madalla, thank you very much.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma Allah ya taimake ka. Shi wannan abu da ya zo mana, ba mu da abin da za mu yi wa Allah sai godiya.
Sai godiya.
Domin taimako ne Allah ya kawo mana ta hannun waɗannan bayan Allah.
Ƙwarai da gaske.
Ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya ta shi Worldwide Agile.
Agile.
To Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Bugu da ƙari za a ba su tallafi wanda zai ishe su har su kammala karatunsu saboda hali na yau da kullum insha Allah.
Duk wani wanda yake da 'ya'ya mata a garin nan da suke yin karatun boko, to in Allah ya da kawai ya fito da su ya ba da sunansu, wannan tallafin zai ci gaba da bin su har ƙarshen karatunsu.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, ku da kuka taho daga wannan zuwa wannan ƙungiya ta Agile, Allah ya muku albarka. Kuma muna godiya, za mu ba da gudunmuwa 100%. Eh, za mu ba da gudunmuwa 100% a cikinmu. Ni da al'umma ta gaba ki ɗaya mun goyi baya kuma muna gode muku. Thank you very much.
Saura, na ji ƙorafe-ƙorafenki. In kika kalla ni bayan da zan iya yi. Duba da ba matata bace ke a yanzu, duk yanda na kai da sanki ba zan iya miki wani abu saboda umarni ne na iyayenki. Amma ki yi haƙuri a wannan gaɓar. Ko?
Haka ne, amma ni ma ka san da cewa ina da burin karatu a rayuwata. Duk duniya ba abin da nake mahimmantawa sama da karatu. Amma na samu iyaye waɗanda su gaba ɗaya hankalinsu ya karkata akan talla ne kuma in samu miji in yi aure.
To, kin ga dai shi aure nufi ne na Allah, kuma ilimin 'ya'ya mata yana da matuƙar mahimmanci musamman a irin waɗannan karkarar tamu haka. Idan kika yi aure kina da ilimi za ki taimaki 'ya'yanki, ke hatta 'ya'yan maƙota ma za ki taimake su, domin ilmantar da mace ai kamar ilmantar da al'umma ne.
Haka ne.
Ki yi haƙuri ki daina damuwa, kin ji?
Insha Allah, shi yasa ai kullum idan na yi sallah ina roƙon Allah da ya kawo min wani agaji wanda bana zato da zai sa dai ni dai in cika burin nan, in yi karatu, in ga na yi karatu, ƴaƴana ma su tashi su samu ilimi kamar yadda na samu.
Insha Allah ki kwantar da hankalinki, ni ma zan ci gaba da taya ki addu'a. Ubangiji Allah ya karkato da hankalinsu ki samu ki karatun nan. Kin ji? Ki saki ranki, ki daina damuwa.
To shi.
Kuma ita wannan sana'ar insha Allah za ki daina yi. In kika je makarantar gida ba sai ki musu tallan ba, rashin fahimta ne, amma sai dai ai haƙuri tunda iyaye ne, kin ji?
Gaskiya haka ne. Bari in je in yi talla nan saboda yanzu idan na koma ban yi ciniki ba ma sai a wuni da masifa.
Subhanallah. To bari na ji kala amaranta inna ta iya soya ta sosai ko?
Sai ta iya mana.
Ai da yake dai to.
To sai an jima.
To mu je in taka miki.
To.
San sabon kayan gona ya fara zuwa.
Eh.
To ai dole farashi ya kasa kuma.
Alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salamu.
A'a. Salama lafiya dai yau baki ya kulle?
Alaikum salamu.
Alaikum.
Salma, ya na ga kina ta fara'a ne goro.
Mama, albishirinki tsaya ki ga. Kin ga. Ina wannan shirin na Agile?
Eh.
Baba, gashi sa albarka.
Ajiya wanda suka zo suka zame mu a fada?
Au baba ka gansu?
Ai mu karɓe su a fada.
To in gaya miki inna. Yau suka zo har makarantar mu suka kira sunan mu ɗaya bayan ɗaya inna suka raba mana.
Ɗaya bayan ɗaya har cikin ajin ku.
Har ajin mu suka kira mu suka raba mana shi.
Alhamdulillah. Wannan shiri na Agile ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano da hukumar ilimi ta jihar Kano da ta ƙasa da tallafin bankin duniya, Allah saka masa alkhairi, babu abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Amin.
Kin ga yanzu mun huta da sai littafi, jakan makaranta da takalman ta zuwa makaranta har uniform ɗinta.
Amin.
Gaskiya ne, ni na fi kowa ma farin ciki saboda kayan yarinya nan ya riga ya yayyage. Kunya nake ji da tsoro da tararrabi in same ka in gaya maka saboda na ga da ƙyar muke ci da ƙyar muke sha, yanzu ku mun yi wa Allah godiya.
Alhamdulillah, Allah ya kama da doki.
Kin san daman hijabin nan nawa yayi ƙarami ko?
Eh.
To albishirinki yanzu duk tam sun shirya mana wani tallafi da za su dinga ba mu.
Goro.
Mu je mu dinga yin bukatunmu da shi. Kin ga shikenan. Komai ya ƙare. Wannan shiri na Agile ina babu abin da za mu ce da su sai godiya domin sun mai da mu madubi abin dubawa a cikin al'umma. Kin san fa inna shi ilimin ƴa mace shine al'umma gabaki ɗaya.
Haka ne.
Allah ya saka musu da alkhairi. Ai, to ina bara in je cikin ɗaki.
Amin. A je a ci abinci Salamatu.
San ina nagode.
A je a ci abinci. Ah, yarinya walwala da dara. Wannan abin farin ciki da yawa ike. Ina takaici ina bakin ciki yarinyar nan ta fita da kaya ya gaggu. Ga ta mace ba namiji ba.
Alhamdulillah. Ko namiji ne ma a so ya tafi jikinsa a waje bare mace.
Kai! Allah dai ya saka musu da alheri.
Amin, amin, amin.
Yanzu dai ba a hira.
Salma, Fatima, Karime, Indo.
A'a, Sahura.
Na'am, ya kuke?
Sahura daga ina?
Wallahi kun gani ma daga wurin talla na fito. Sai kuma ina dawowa sai na ga Muhammadu, sai muka zauna muka ɗan zance a hanya. Amma kuma ya na ganku da sababbin uniform haka?
Har da takalmi da jaka duk muka siya da kuɗin tallafin da suke ba mu duk time.
Wato yanzu abin da ke ƙoƙarin gaya mun, su suka ba ku kuɗi kuka yi sabon uniform kuma za su biya muku kuɗin makaranta gaba ɗaya?
Masha Allah, ashe kin gane. Komai da komai kamar yadda Karima ta gaya miki to duk haka suka ba mishi. Sannan kuma shi wannan tsari ne na conditional cash transfer da su Agile ɗin suke yi. Sun da haɗin gwiwar Bankin Duniya suke bi makarantu makarantu suna ba da wannan tallafi. Mu dai kan babu abin da za mu ce da wannan Agile domin ta zama uwarmu, ta zama ubanmu. Mu ba abin da za mu ce da ita sai godiya. Ke ma dai ya kamata idan kin je gida ki gaya ma babanninki. Gaskiya Sahura a kawo ki makaranta, rayuwar tallafa ba za ta ɗore ba. Mu ne shine shawarar da za mu baki. Mu kan dai Agile mun gode musu, sai an jima ki.
Ya Allah, ni ma ka dube ni ka taimaka min. Ya Allah, ni ma dai in samu in yi karatun nan, wallahi ina son karatu ni ma, ba wai bana so ba ne. Iyayena ne gaba ɗaya ba sa supporting ɗina. Kalle su don Allah, gwanin sha'awa suna zuwa makaranta.
A gaskiya babu abin da za mu ce da wannan shiri na Agile sai dai godiya. Don wannan shiri na Agile suna taimakawa 'ya'ya mata ta wajen haɓaka iliminsu tare da taimakon gwamnatin jihar Kano da hukuma ta ilimi ta jiha da ta tarayya, kuma tare da taimakon Bankin Duniya. Wannan shirin ya ba mu dama da ya ba wa 'ya'yanmu kuɗi a cikin bankinsu. Yarinyar da kanta za ta je ta ciro wannan kuɗin da kanta. Da wannan kuɗin na yi mata uniform, na sai mata biro, Na sai mata kayan makaranta, na sai mata littafai, kai ta kama har da textbook haka na haɗa na sai mata. In dai zancen wahala ne game da 'yata mace a makaranta, gaskiya ni ba da shi. Agile sun ɗauke mu.
To wai ya za a yi 'yata ta samu wannan katin, ita ma ta samu wannan tallafin na Agile?
Wannan mai sauƙi ne. Yakka tana zuwa makaranta?
Sosai ma kuwa.
A to ai an gama. Yanzu ka koma gida, ka je ka samu yakka, za ka tarar da ita da wannan katin. Kowace ɗaliba sai da aka bata wannan katin kuma da kuɗinta a cikin banki.
To yanzu ya za a yi a ba mu kuɗin gaba ɗaya?
Haba Malam Sambo, ai babu yanda za a yi a ɗauki wannan kuɗin gabaki ɗaya a baka. Kai dai ka san mu, wallahi wani aure zai je yi.
Gaskiya akwai wannan matsalar.
Wani fakatob ya cinye kuɗin, ba za a yi abin da ya kamata a ce an yi ba.
Ni 'yata ina katin ta yake?
Tana zuwa aji?
Ba ta zuwa.
To ai kai ne tintini mun maka magana, mun maka magana. Ka saka yarinya a makaranta, ka saka yarinya a makaranta, kai ka ce talla. Makaranta ɓata mutane take, talla, talla.
To ya za a gyara?
Gaskiya yanzu wannan ya wuce ka, sai dai ka tara gaba.
Shikenan. Duk ku tattare dukiyar ƙasa duka, duk dukiyar da ajan ɗin ta ba ku tattare ku sa aljihun ku 'yan bakin ciki. Gaba zan sa ita a makaranta sai ku hana. Kuma gobe sai an raba katin da mu. Haka za ku kare ai.
Lokacin da muke cewa da shi kai 'yar tasa makaranta, ɗaukan me yake maƙiyansa. To yau gashi ranar ta zo, ko muna da shi ko ba mu da shi, wannan ajiya za ta taimaka mu. Ba abin da za mu ce da ajiya, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ka gashi ilimin mata daga zuwan ajiyar ɗin nan ya tsaya da ƙafafunsa.
To malam, da wanne zan ji? Ita tana kuka, kai kana kuka. Ai sai da na baka shawara cewa ka bar yan nan ta je makaranta, amma ka ki. Yanzu ka zo kana kuka.
Dole na yi kuka. Yarinyar nan ke ce ɗora mata awara, ke ce gyaɗa, ba dare ba rana. Na ce yarinyar nan ta yi firamare. Kinki ba firamare, ba sakandare, babu miji. Allah tattara ke watsa kashinki, kin hana 'yata neman ilimi, Allah hana ki ganin danginki na nesa da na kusa.
Malam, wallahi tallahi ba abin da zai tsine min, ai kai kasa ya kai ne, ai duk kake muke ƙarƙashin ka, ya baka hana ni ba na je nake soya gyaɗan, kai kuma ka karɓi kuɗin ka saka a jihunka, a ta cefa ne ba ka yi ni da kuɗin muke yin cefa ne ka ci ko?
Sabura, a matsayin ki na 'yata ki duba Allah dan Annabi Muhammadu dan Annabi Rahama, ki yafe mun, na cutar da ke, na hana ki neman ilimi, ba ilimin ba mijin, kuma karatun ya mace yana da muhimmanci, ban san yadda zan yi ba, ki yafe mun.
Ta yafe mana dai dukkan mama, ba kai kadai ba. Allah ba zai tsine mun ba.
Na gane muhimmancin ilimin ya mace, dole na ba da haɗin kai ki shiga makarantar firamare nan har sakandaren nan, islamiyya ma ki jona.
To mafitan kenan malam, shine za mu nema, amma wanda zancen tsinewa ka daina shi. Allah har da kai.
Wayyo Allah, Allah wadaran jahilci, son zuciya. Son zuciya ne kai ni wannan matsayi. Ki yafe min kin ji? Ki yafe min, ki ci gaba da karatu.